Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba, ko kuma in ce ɗalibai, ya dai danganta wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barkanmu da shigowa a cikin darasi na farko a jami'ar koyon CorelDRAW a harshen Hausa tare da ni naku Injiniya Salihu Yusuf. Na san ba wuya wataƙilan ɗalibi ko kuma ɗaliba kana da wannan manhaja ta CorelDRAW. Amma na tabbaci wataƙilan baka san wannan sirruka a dangane da CorelDRAW ba. Sannan wannan wani darasi ne na musamman wanda za mu yi musamman akan CorelDRAW, ma'ana graphic design, musamman ga matasa waɗanda suke son su koyi sana'ar graphic design. Manhajar CorelDRAW manhaja ce wadda zaka iya zane da ita, zaka iya katin aure, katin posta POS da dukkan wasu abubuwa da suka danganci na rubutu ne waɗanda za a buga ko da a littafi ne. Sannan zaka iya haɗa 3D da ita da dai sauran wasu abubuwa. Na san ba wahala ko kuma ba wuya ɗalibi kana da wannan manhajan ta CorelDRAW a dankare a kwamfutar naka. Wanda da zaran kana da ita akan fuskar kwamfuta ka zo kai tagwayen caka, ma'ana kai double click kamar yadda ɗalibi zai iya gani a yanzu haka. Wannan ita ce manhajar tamu ta CorelDRAW X7. To amma a yanzu mun yi upgrading zuwa CorelDRAW 2024 tunda suna nan version by version. Kana yin tagwayen caka za ta buɗe ma, da yin tagwayen caka za ta hiddo ma da wannan alama kamar haka, sai ka danna OK. Kana danna OK nan, bayan ta ɗanyi wani loading kaɗan za ta buɗe ma kamar yadda kake gani. A tsari na CorelDRAW, duk lokacin da kai wasu aikace-aikace da ita, tana da wani abu da ake cewa save file, wanda takan iya aje maka duka wasu aikace-aikace da kai a kwanan baya ko kuma recent file. Misali, sai ya kasance a yanzu da yake to za mu fara ne a matsayi na mai koyo. Yanzu zan yi resetting ɗin CorelDRAW. Zan danna F8, za ta tambaye ni, "Are you sure you want to overwrite the current workspace with the factory default?" Yes. To yanzu na mayar da ita a tsarin yadda duk wani wanda ya installing ɗin CorelDRAW, ma'ana idan ka yi installing ɗin CorelDRAW ɗinka a cikin na'urar kwamfuta ɗinka, iya yadda za ka fara ganin ta kenan, ma'ana a yadda za ta zo maka kenan. Za ta zo maka a fannin da ake cewa welcome screen, wanda welcome screen shine a nan. Misali idan na zo nan na taɓa edit ko kuma file, to a ƙasar wannan ɗin akwai inda an ka rubuta document and properties. To ni ba wannan nake nema ba, da yake a yanzu mun zo ne musamman akan ɓangaren masu koya. Misali, sai ka buɗe CorelDRAW ɗinka. Bari in cire wannan aikin da na yi, wani aiki ne. To da yake tana loading ne saboda ina yin recording, amma nan dai shine welcome screen ɗin nawa wanda ya kamata bada. To idan ka kula da kyau a nan gefen nan a CorelDRAW, za ka ga ta yi wata 'yar alama ta plus, wadda wannan 'yar alama ta plus in ka zo ka danna kamar haka, za ta buɗe ke maka fuska kamar haka. Wanda ita wannan fuskar tana nihin akwai custom idan ka duba a jikinta, akwai CorelDRAW default, akwai CMYK default, akwai legal, akwai letter, akwai tablet, akwai government, sannan akwai half letter, akwai business card, akwai broadsheet, akwai double, akwai envelope, akwai envelope 10, akwai envelope 11, akwai envelope 12 da dai sauransu ga sunan. Akwai C4 da CC65. Wannan duk tsari ne na fili, kamar misali a ce ka sai fili eka nawa ko kuma yanayin da yadda za ka yi aiki. Sannan idan muka duba a nan gefen nan wajen ɓangaren page type da kuma page size, a cikinsu muna da default wanda na color grading ne, na color matte, muna da CMYK, muna da RGB. Sanin waɗannan abubuwan yana da matuƙar amfani musamman ga waɗanda suke printing. Kamar misali, duk wani zane da za ka yi, idan ya kasance zanen nan za ka yi shi ne domin a tura shi a intanet, ba dan a yi printing nashi, ma'ana ba dan a buga ba, to a wannan lokacin za ka iya amfani da tsarin da ake kira RGB. Idan kuma ya kasance zanen da za ka yi zane ne wanda za a je a yi printing ne, to a nan ne za ka yi amfani da sashen CMYK color mode. Sannan tsarin aikinka yana da kyau ka san ya za ka yi aikin. Shin aikin za ka yi shi ne a inches ko kuma millimeters ko picas ko point ko pixel lab ko diode ko kuma feet ko yard ko mil ko dai iyaza ko dai kilomita za ka yi ne? Nan ne za ka zo ka zaɓi samfarin aikin da kake so ka yi. Misali, an baka poster a ce ta POS, sai ka zo nan ka danna shi akan feet. To yawanci watakila tun da dai abu ne wanda za a iya yi printing, za ka barin shi akan CMYK, domin ita CorelDRAW a kowane lokaci ka buɗe ta kai iya zo ma a CMYK ne.
Wanda a darasi na gaba zan nuna mana meye CMYK da kuma RGB. To misali, sai ya kasance aikin nan da kake so ka yi, kana so ka yi shi ne akan 2 by 3 feet, ma'ana kana so ka yi shi 2 by 3 feet kamar size ɗin da duk wasu MPOs suke, sai ka danna OK. Bayan ka danna OK, to na san za dai ka ga wasu alamomi kamar haka. Kamar yadda manomi da kuma mutumin da ke yin aikin daji yake da hama, yake da diga, yake da duk wasu abubuwa musamman waɗanda ake iya yin aiki da su na aikin daji, to haka zalika ita ma CorelDRAW ta tanadi waɗannan waɗanda suka danganci aikin da take yi. Misali, yanzu ya kasance a nan idan mun duba muna da letter size kenan. A yanzu ban zaɓi shafin da nake so in yi wannan aikin ba, domin ban zo na ƙirga ba. Domin idan ka duba a ɓangaren farko, muna da file, muna da edit, muna da view, layout, object, effect, bitmap, text, table, tools, window da kuma help. To waɗannan duk da kake gani su ake kira da title bar, waɗanda su title bar suna nuna halayya ce ta menu bar, musamman waɗanda su muke kira da menu bar, waɗanda su waɗannan duk abin da ka ɗauka za ka yi aiki da su, musamman kana so ka yi wani aiki ne wanda dole abin da za ka auna ya nuna ma shi zai zo ya auna maka ya nuna ma a sama, domin shi title bar aiki ne bayyanawa ne. Sannan muna da hint bar, wanda shi hint bar wani ɗan ɓangare ne wanda ke nuna ma ɗan takaitaccen jawabi musamman akan wannan abin da kake so ka aiwatar. A misalce, misali yanzu sai yanzu nan ne ita ce a kibiyar ɗauka, ma'ana pick tool. Wannan ita kuma ita ce a shape tool, ɓangaren yankawa. Na uku ɗin shine crop tool. Na hudu muna da zoom tool. Na biyar muna da freehand tool. Na shidda muna da paint brush tool. Na bakwai muna da rectangle tool. Na takwas muna da ellipse tool. Na tara muna da polygon tool. Na 10 shine ɓangaren text tool. To duka waɗannan duk wanda ka danna zai nuna maka halayya abin da ke faruwa a saman wannan wajen. Misali, sai ya kasance a yanzu ina son in yi poster kaman ta biki ko ta siyasa ko ta wani abu ko ta katin POS ko na wani abu. To mu kula da kyau, idan na zo nan ɓangaren rectangle tool sai na danna, ka danna right click, left click, sai ka zo nan za ka ga to da wata 'yar alama kwali tana ta bambami a jikin screen ɗinka. To idan na ja kamar haka sai na saki, idan za ka lura da kyau a wannan ɓangaren ma'aunin ya nuna 0.3337 by 0.657. To mu ba wannan muke nema ba. Sai ka zo ka taɓa pick tool, ma'ana kibiyar ɗauka. A yayin da ka taɓa pick tool, idan ka duba nan yana kan fit. Idan ka zo ka taɓa a nan, a nan za ka zo ka share wannan, sai ka ce to kai tsayin aikinka kana so ya zamanto 2 by 5. Idan ka sa 2 by 5 a nan, ka danna a nan, to wannan shine tsarin aikin 2 by 5 poster ɗinmu kamar haka, kamar yadda kake gani kamar haka. Yanzu wannan wajen da nake so a ce ina so in zo in ɗauko poster ne, ina so in zana poster ta kasance tsayin ta 2 by 5 ne. Yanzu na riga na yanki 2 by 5 a nan. Idan na zo na ɗauki kala kamar haka, sai na jayo, sai na kaɗa, to kai tsaye wannan kalar da na jefa ta je ta shiga a cikin wannan poster. A yanzu na da tsayin poster ɗina. Misali, sai nake so in yi wata poster, misali kamar yadda wasu suke yi, sai in zo nan sai in zana wani ɗan kwali kamar haka ta hanyar danna rectangle tool. Rectangle tool, idan kana so ka yi ta direct, ma'ana da keyboard ɗinka, sai ka danna F6 akan keyboard ɗinka, wanda direct za ta kai ka a wannan ɓangaren. To a nan ina so in bata wani kala kamar dark blue. Idan ka kula da kyau a wannan gefen, yanzu na yi zooming ne ta hanyar murza wannan ɗan button da ke kan mouse na shisa za ta yi sama. To idan na zo a nan, idan ka kula da kyau, za ka ga akwai alamun 0.5 pt, ma'ana point, ma'ana shine wannan background da ke baya. To idan na zo na danna shi kamar haka, na danna none, to wannan background da ke kan wannan kalan ya riga ya cire. To idan ka taba kamar haka, akwai abin da ake kira power clip. Idan ka danna left click na haka, zo ka danna power clip inside, sai ka buga, kai tsaye wannan kalan naka za ta shiga ciki. Misali, to anan ina so in hidda header, ma'ana Sunan wanda adda wannan banner ɗin, wanda adda wannan poster ɗin. Misali, sai in zo gefe a nan, sai in ƙara yin zooming domin in ga me nake yi. Sai in zo in danna caps lock, sai in danna Facebook. Idan ka zo ka danna Facebook, yanzu misali na danna Facebook, idan ka dubi rubutun ya hito ne akan tsarin Arial, sannan yana nan akan baki. Dama default rubutu, duk wani default rubutu da ke kan CorelDRAW yakan hito a baki kuma yakan hito a Arial ne. To misali ni ba Arial nake so in sa shi ba, ko a Arial din ma ina da Arial iri-iri, sai in danna nan wajen ɓangaren Arial ɗin nan, zai yi loading din duk wani rubutu na. Akwai Arial, Arial Black, Lato, waɗanda wasu font akan saya ne, wanda nan gaba zan nuna muku yadda ake saya. Misali sai in zo a Arial ɗin, akwai kibiya a nan gefen nan, muna da Arial Black, Arial Narrow, ga dai sunan. Sai in taɓa wannan. Misali ya ƙara girma kamar haka, sai in zo in zaɓi kalar da nake so in samu. Ni ina so in ɗora mai kala fara, sai in sa. Yanzu zai zan fari saboda background ɗina fari ne. Sai in ɗauko shi, sai in ɗan rage mishi girma daidai nan. To kamar yadda kake gani kamar haka, yanzu na riga na rubuta Facebook misali header. To yadda ake shi kuma a sa wancan, sai in zo in sa POS. To da yake ina nesa ne, ba lalle ne ɗalibi ya gani, sai in zo in matse shi haka ta hanyar jan mouse ɗin da ke hannuna in matse. Yanzu zai fito a default ɗin shi ne, ma'ana a yadda yake a baki. Sai in zo in ɗora shi ma akan Arial Black. Misali sai na highlighting shi ne ta hanyar danna Control A, sai in zo in danna Arial Black. Da danna Arial Black ke da wahala, akwai wata kala da ke nan ja, sai in danna, kai tsaye rubutuna ya koma ja. Sai in zo in ɗauko shi in seta shi daidai inda nake so in aji, daidai inda nake so in aji shi wannan rubutun nawa. To misali sai kasance shi ma wannan bayan ina so in canza ta ta zamanto kamar misali ta yi transparency, ma'ana da ƙasanta ya yi wani fari-fari. To zan dai iya zuwa misali ko ma dai yayi ne, sai in jawo shi haka. Ina iya juyo wannan madibin yayi haka. To misali kaga a nan na riga na ba wannan wajen har yayi fari, ka gani? To a nan ne zan zakkuwa in ce kuma ina son in sa footer, domin abin yana nan kawai programming language ne. Yana da kyau kuma idan ka zaɓi sama dark green ko dark blue, to nan ma ƙasa ya zamanto dark blue ka ɗauka. Shi ma sai in zo in yi power clipping inside. Yanzu na riga na sa power clipping inside, nan zan zo ƙasa in buga sunaye, address na wanda adda wannan aikin. To mai sauraro dai, a duka duka a nan za mu dakata duba da yanayin lokaci, sai dai idan mun haɗu a wani bidiyo na gaba insha Allah. Nan da wani ɗan lokaci zaka ji shi idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu, zaka ji mu ɗauke da wani sabon bidiyo da yarda kuma Allah.